Biyo mu gaisa.
Kin kyauta ai.
Allah ya tausaye kuke bani. Ya kamata dai ku gane mai son ku. Kuma gane abin da nake gaya muku. Ni dai ina kan bakata. Ba zan bari ba.
Gaskiya ne, yanzu Salamatu me shawara ke gani?
Kullum dai ina kai ki. Ai ni na fi son ku kashe wannan auren ne ku fita. Ko yanzu kuka fita za ku samu masoya da yawa. Ko ina. Me kuke jira ne? Ga kyau, ga diri, ga komai. Ai ni mamaki kuke ba da kai ne ba zan iya wannan abu ba.
Gaskiya ne, dan ni kaina zaman gidan nan ya ishe ni kullum cikin wahala.
Kun fara gano gaskiya kenan. Ina nan dai ina kai ku.
Salamatu kenan. Ai za ki sha mamaki. Bari ya dawo gidan nan ki gani. Khadija, kin san ya za a yi? Ɗauko mata ruwa yanzu. Ni kuma barin tashi ɗauko mata ɗan kwalan da makulashi. Ya Allah. Ai ba kwanka Allah.
Ana kin zauna a nan.
La ba komai Ba komai, ku je ku dawo ina jira.
ma. San kin gaji ki zauna.
Masha Allah, kin kawo ruwan ko Khadija?
A'a. Ya
Ina za ki je dawo munafuka.
Wannan munafuka ce da kake gani.
A'a, ku tsaya da Allah. Ya za ku zo a cikin gidan ku yi bakuwa?
Wannan da kake ganinta munafuka ce, ita ce take son ta raba mu da kai a cikin gidan nan. Take so yanda take yawo a titi kwararo kwararo mu ma mu dinga yawo a haka.
Ban gane ba.
Munafuka ce, tana son mu rabu da kai saboda talauci.
Kullum muna mutuwa da ba ku da wata bulala. Da kara mata, da ke kuma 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 da ke ta. In kika ma sai da ke ta ya ce, da ke ta. Kara mata, kara mata. Kara mata ce. Ya isa ba. Da ke ba, ya ya. Za ki fita matsaci, ya isa, za ki fita matsaci.
Ba ma ta koma.
Haba, yau shi kenan mun huta da bala'i.
Kin ga
Me haka? Kullum ta gallabe mu a gida.
Abin da ke faruwa kenan take ta kashe mu kashe auren mu mu dinga yawo a titi.
Allah ya sana.
Allah ya isa ko? Allah ya isa ko?
Ci mata ciwo.
Bata da kuma da mun sani mun babballa mata kafa.
Almura da kikiya annamimiya.
Haka kawai ta hana mu zama lafiya a gidajen mu.
Can da wahala abin da zai raba kai na asiri, raba kai na gida asiri. Kun gani ko? Kun gani ko?
Ai yanzu yanda muka yi mata gobe ko an ce ta dawo ta layin gidan nan wani na gaya maka ba za ta dawo ba.
Wani gidan ma ba za ta je ba.
Sosai ma, sosai ma kuwa.
Ai maganin
Ai da ta
Alhamdulillah. Ba dan dai muna so ba za a fitar nan wallahi.
A zuwa dole ne je nemo kuma da safen an tashi a ce babu. An ni ma ba na so in ga na farka cikin gidan nan ba abin da za ku samu.
Kuma ko dai ta rama mata.
Ni da mata suna zuwa ma da mun dinga bin.
Da kanmu ba sai a fara ba.
A wato in na wanke sai miko wannan ta shafa man ɗaya wancan ta goge.
Ni zan kuma dinga karɓar kuɗi.
Ba komai, Ubangiji Allah ya albarka, abin da zan iya ce muku kenan. Kun mun halacci.
To, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya hora abin da zaka ciyar da mu dan daraja Annabi da Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wadata ka da abin da zai zame mana mai amfani.
To, ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya muku albarka. Kuma na gode da irin gudunmuwar da kuke bani. Domin ba da abin gudunmuwar da kuke bani ba, to da ban sanya zan ba. Haƙurinku da duk abin da kuke mu Allah ya saka muku, ya sa aljanna ma muna tare.
Amin. Kuma kullum fatan da za mu maka Allah ya ƙara buɗi, Allah ya kare mana kai.
Alhamdulillah, tunda ake da wannan ake fita ake nema alaƙa an gama samu.
Kuma ta san ba a rena sana'a ko ya.
Wallahi amu alaikum.
Assalamu alaikum. Yawwa. Alhamdulillah.
Wallahi san da zuwa.
Yawwa, yawwa.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ba lafiya.
Lafiya.
Ya baba.
Lafiya kalau.
Ya damuna.
Lafiya lau. Gare da Allah Ubangiji ya sa na same ka a gida.
Lafiya dai baba.
Ka gani nan? A 13 na shigo cikin gidan nan. Babu abin da nake buri illa iyaka abin da nake so da kai a rubuta takardar saki a ba 'yata. Don ba zan iya ci gaba da ganinta a wannan gidan. A bushe karaf.
Umma, da Allah ki
Daga a ci tuwo da rana sai ya maya ne sai kamo can taro can. To ba zan iya jure wannan ba. Ka gani nan akan 'yata ba zan iya saurara kowa ba in dai dan 'yata ta sha wahala ne. Na fi ƙaunar ta ji daɗi. Saboda haka an haifi dai ko? An haifu?
Tabbas na haifu.
A sallamin min ya. Yawwa. Ki kiyaye ni. Sakaran banza ana nema mata yanci tana shashanci.
Umma, da Allah ki haƙuri.
Ki rufe min baki. Ina sauraron ka. Ana ɓata min lokaci. Fa inna ilaihi raji'una, dukkan mu musulmi ne, ga Allah za mu koma. Yawwa.
Aisha.
Wai kalmar ta ki faɗuwa ne?
Tabbas na haifu. Aisha.
Duk wani sharshi bana neman sa ne. Ko an kyauta ko ba a kyauta ba, abin da ya min zafi kawai ne a sallamin min ya tabar wannan gidan. Abin da nake so kenan. Tab ija.
Aisha. Aisha, kina saki ki saki ɗaya.
Shi ne abin da nake so in ji kenan. Autan maza ne shi?
Umma, yanzu shikenan burin ki ya cika, kin raba
Ki kiyaye ni, ki kiyaye ni. Shashashan banza, shashashan wofi. Wai kamar ke. Kai amma dai kin ji jiki tar da halinki. Wai ina jin ku da mun tafi tare ina gogewa ina gogewa kana shafa kina shafa uwarwa. Matar manya da za a ganta a hakinci a cikin gida, wai take burin ta bi dan shushe na tana goge takalmi. Kin ji jiki. Ƙarshen tuka tiki tuk. Salamu alaikum.
A lafiya na gan ku tare da Aisha?
Aisha? Haruna ne ya sake ta mai gida. Ai mutumin yau sai a hankali.
Wallahi baba, ita ta takura masa ya sake ni, ba da sa ransa ya sake ni ba. Yana kuka ina kuka, aboke zamana tana kuka.
Rufe min baki. Ƙarya zan miki?
Aha, tun daga makaci yayi kashedi.
Kuma saki ya sake ta, ya za a yi da shi mai gida? A gabana, a gabana. Saboda tsabar ya raina mu.
To tsaya in gaya miki Asabe. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba auren Aisha kada ke kashe ba. Yanda na ɓaci rai, to sai aran ma ya ga ɓaci rai. Yanda kisa kashe min auren ya, ke ma sai alaran ma ya ganki. Asabe, sai ki tattara ta ku tafi gidanku, amma banda nan. Billahi lazi gele, gele kin ga gele, wallahi ba za ki ɗauka ba. Ba za ki ɗauke la a gidan nan ba. Kin san dai an san da aka auren mu yau shekara 38. Ba abin da aran ma ya bayar aka a gidan nan. To haka kika zo haka za ki koma.
Haba mai gida, kuma abin haddacin mutunci.
Ai yaran ma Ubangiji Allah ya sa shiga aljanna, Allah ya masa albarka. Wannan tsiyar ke kika jawo ta.
Na je yaron nan ina tsaye ina a'a a'a a'a. Yaron nan sha yake cewa ki tafi na sake ki, to ya zamu da shi, zamu kore ta ne? Tunda ya sake ta dole mu mu runguma.
Asabe.
Ku ƙara gaba na ce gyale ba za ku ɗauka a gidan nan ba.
Yanzu Umma ba gari ya waya. Ni kika cuta. Ba zaman gidan miji, ba zaman gidan ubana. Yanzu waye gari ya waya da ni da ke. Sai mu je mu tare a ɗaki ɗaya. Ɗaki ɗayan ma na kara na bukka.
Ku kama hanya.
Amma dai ka sa akwai gidan aron man ko?
Asabe, kama hanya. Wallahi ranku zai iya ɓaci.
Mu je.
Ranku zai fi na kurar wasa ɓaci yanzu.
Mu je, mu je, mu je, ke, mu je.
Ha?
Ka san dai aron man zai iya riƙe ni ya riƙe.
Ki gaba da Allah, je ki da Allah. Haba. Kin san da aka ke kashe wa dai aure?
Sai me na dai raba ta da yunwa da fatara.
Ha, Allah can jiki. In ba iya shege ba da iskanci, yarinya tana gidan mijinta. Ki kashe mata aure? Talauci waye baya talauci? A kiyama kafin a tashi kiyama kafin a hisabi, kowa da yunwa zai zauna. Har sai an yi hisabi na aljanna ya je aljanna in ya so ya nemi abincin. Yunwa waye ya mutu? Tun yaushe ake yunwa? Ha?
Ina kake? Magana gida ka tashi. Na gaya ma na ƙara ma ka tashi. Na gaji. Tun da ba za a dinga biya na abin da na ce ba, haka ake yi. Shekara ta ƙare aka bani kuɗi, shi ne magana. Amma tun da babu, wallahi sai ka tashi.
Alhaji, ba wai na ƙi maganar cewa ba zan biya ka ba ko ba na son in biya ka ba. Kai haƙuri, na san ka yi min, amma don Allah ka taimaka ka ƙara min sati ɗaya. Insha Allah zan yi ƙoƙari na kawo maka kuɗin ka.
Sati nawa?
Sati ɗaya.
Sati ɗaya, billahi azim ba zan ƙara ma.
A'a Alhaji, da Allah ka daina rantsuwa.
Allah.
Don Allah don Annabi ka daina rantsuwa. Me ya kai na rantsuwa a wannan?
Allah sai.
Kowa taimaki wani Allah zai taimaka.
Ni ban taimake shi wani.
Sati guda fa ya ce ka ƙara ne. Ka dubi duk lokacin da aka zauna. Ka dubi yadda Allah ya masu tura irfa masu asiri ya baka. Shi da bai da shi ba sai ka tausaya mai ba sati guda.
Wallahi ba zai yi ba. Sai ya tashi wallahi.
Alhaji, ba wai son biyan ka ne ba na so ne ba. Na san kana kyautatawa.
To.
Da akwai kuɗin nan zan baka. Amma yanzu ka taimaka min sati ɗaya, insha Allah zan baka kuɗin ka a sati.
Kai ne ka gina min gidan ko ni na gina kayana?
Gidanka ne.
Ni ne na gina ko kai ne ni kai ka gina min?
Gidanka.
To wallahi sai ka tashi.
To ai dai da su ai an zo magari in magari ya tuƙi a tunda ya ce kai aba Alhaji.
Bari ne ma ina jin nauyin ka. Idan ganin ina zuwa masallacin ku sallah ne to na canja na koma na ƙarfe 12:30.
To ai wannan duk ɗaya ne. Sallah sallah ai Allah aka nufa da ita.
Ato!
Duk inda kai daidai ne Allah in ya ga dama sai ya karɓa.
Ato!
Alhaji, eh, duk wanda ya taimake wani sai Allah ya taimake. Ka duba gidan nan. Allah ne ya baka ko ba shi kaɗai gare ka ba. Ka duba halin da ake ciki, ka duba halin da ake ciki kuma ga yanzu ya ce sati ɗaya.
Insha Allah.
Idan na ƙara mar minti awa ɗaya shege nake. Yawa ba zai yiwu ba ita shi kawai. Tunda ba zai iya ba.
Alhaji ba
Kuma da zai ce bai da kuɗi magana suke kuɗi? Magana suke yi?
Alhaji, ban ce maka ba zan iya ba.
Ka ga Allah. Wallahi wallahi.
Assalamu alaikum.
Malam lafiya, na zo wuce na ji ana hayaniya kamar ana a tashi nan da minti 30.
Gidan haya ne ya ki biya na ce tashi.
To dan bari mu magana da malam. Malam, me yake faruwa?
Alhaji, shi Malam Haruna shi ke haya a gidansa. Yanzu ya zo ya bashi ya ba ya sati guda ma yake roƙon mai sai rantsa rantsa yake ya ce sai lalle tashi. Yanzu a wannan zamani ina za a tashi a koma? Duba halin da ake ciki.
Ni kuma na ce wallahi ba zan ƙara sati guda ba, wallahi sai ya tashi tunda ba biya ni ba.
To Alhaji, ai mai alfarmar sati guda.
Na haƙin masa arzikin satin.
To kaji kowa Kowa ya zo fa abin da zai roƙe ni.
Kai gina min gidan? Kai gina min gidan? Ko nuna mun ka sa hula za ka yi?
Ya sunan malam?
Sunan shi Malam Haruna.
Malam Haruna, ka yi haƙuri ka bar mashi gidan shi.
Alhaji, ina zai shiga?
In na tashi ina zan je? Ba ni da
Kada Allah ya sa ya tashi. Idan iki tashi idan ban mai sharri ba.
Sharri?
Gidan yan sanda zan je. Ka san yan sanda yanzu kana zuwa gurin suka ce ka gaishe suka ce to ga wani mutum ya zo ni kuma ban gane halinsa ba. Sai ka shiga gida da katu jaka da daddare. Yanzu a ga cikin uwar billahi la ilaha illa huwa.
Sharri?
Allah sa ban zama kenan.
Ba ta kai mu ga haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri?
In dai gida ne da zaka zauna, ni insha Allah zan baka gida da zaka zauna daga nan har iya lokacin da Allah zai mallaka maka naka, ba komai zan baka.
Allah ya ma albarka. Allah da rufa mana asiri Malam Haruna. Allah da rufa mana asiri. Kaga Allah mai kawo sauƙi ya kawo waraka. Shikenan. To Alhaji, sai ka shirin tafiya lahira da gidanka. Kai kuma.
Unguwa za na, amma yanzu na fasa, zo mu tafi. Zo mu je, kar ka damu. Ka zo mu je.
Ni kuɗi kawai.
Kar ka damu, mu je kawai.
Ai ta kare. Sai ka je. Ba ko ai ta kare. Ai Allah shi ke rufa asirin bawa.
Kanan uwarsa ne ai.
Kai kuma sai kai shirin tafiya lahira da gidanka.
Ai take da kanan Liman kunyar ka nake ji.
Na tafi.
Masallacin kuma nace na daina zuwa.
Ai ta kare, ta kare.
Na daina zuwa na ƙarfe 2 na koma na ƙarfe 1. Gina gidajen Ɗorayi ta wace gidaje na sun fiyawa Ɗorayi. Ban shekara in ka je gidaje sun fi nawa din nawa ne.
Sabon garma nake so yanzu in je in kuma gidan gina. Aliyu tsinan yaron nan Aliyu gidan da yake aina wani tashi zai tun da shi ma ya baya biya.
Yawwa, to bismillah. Yawwa, to alhamdulillah.
Aliko?
Eh, alaikum. To, ka ga gida ko? Mala Haruna, gida nan dai sai dai a ɗan yi maleja a zauna kafin kuma mu ga abin da Allah zai yi nan gaba ko?
Haba Alhaji. Ya kake faɗar wannan maganar? Wannan gidan ai yafi ƙarfin ka ce maniji. Ko da yake a gunka zai iya zama maniji. Amma a guna zan iya kiran wannan aljannar duniya. Ka duba dai daga inda nake har akan inda nake ake min wulakanci saboda ba ni da shi. Ka ɗauko ni ka kawo ni nan.
A'a, ba komai, ai yi wa kai ne. Idan ka taimaki ɗan uwanka musulmi, kai ma Allah zai taimake ka. Kar ka ɗauki wannan a komai, ba wani abu ba ne wannan. Ga mukullan gida. Wannan ai yi wa kai ne, kar ka ji komai, ba komai.
Ba kowa ne yake da irin wannan tunani irin naka ba, na son ya taimaka ɗan uwansa musulmi.
Ga wannan, sai a yi ƙoƙari a samu a nemi mai mota da zai ɗauko kayan naku sai ya kawo ku.
A'a, Alhaji, abin kuma zai yi yawa. Ka bari zan yi ƙoƙarin sami yadda za a kawo wannan kaya. Dan Allah, na gode ma da abu wannan ka gama yi min komai.
Kar ka damu, ai ba a mai da hannun kyauta baya, ka karɓa, yi wa kai ne, kar ka damu. Ba a biya kuɗin motar da zai kawo muku kaya, ba damuwa. Ga kuma compliment card ɗina, in ka samu nutsuwa ko zuwa jibi ne sai kai min waya, ina so mu ɗan tattauna wasu maganganu.
Ba matsala.
Mu je in sauke ka sai a samu a san abin da za a yi ko? Bismillah, mu je, kar ka damu.
Kamar yadda hukuma ta baka notice akan cewa ka shaidawa dukkan waɗanda suke gidaddajinka na haya kan cewar su tashi saboda gwamnati za ta yi aiki. Dalili ko kayi gini ne a bisa rashin ƙa'ida, kayi gini akan hanya, ka tara hanyoyin al'umma, ka tara magudanan ruwa. Don haka yanzu gwamnati tana ƙara baka notice na ta sati ɗaya tak da ka gaya musu su gaggauta tashi. Idan ba haka ba gwamnati za ta yi aiki a kansu.
Ina bawan Allah.
Gani.
Abin da nake son tambaye ka. Kai intelligent ne? Bi ma'ana kana da motsin ƙwaƙwalwa ne? Kanka ya kuta ne? In ka ji bature ya ce maka intelligence, motsin ƙwaƙwalwa kenan.
Kalle ni da kyau.
Gidajen da suke gurin sun fi guda 10 har za ka duban ka ce wai to shikenan.
Ai Alhaji, idan sun kai 1000 gwamnati sai ta yi aiki a kansu saboda kayi gini a bisa rashin ƙa'ida.
To shikenan. Idan bayani kake ne yadda za a ɗauki wani abu a baka, ni ba wani abun kyashi nake ba, ka ƙaru in ƙaru, a rufa man asiri ko kuwa?
Wannan shine abin da yake damun ƙasar mu. Shi sa tun daga sama ake ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa saboda irin ku. Alhaji, ai baka da abin da zaka bani.
Amma ni abin da nake so ka gane, taimako na nake so ka dinga Rasulullahi. Ina da yaya kuma ka ni maraya ne. Ko in taka gurin uwata, ka taimaka don Allah ba Allah taimaka min da maza.
Ai wani abu da baka sani ba, aikin zai fara daga gidanka ne.
Eh,
Don wannan gidan naka da kake gani, wannan hanyar ta miƙe, ta haɗu da babban layi. Saboda son zuciya irin naka kace sai an haɗa maka guda huɗu an siyar maka dan ka haɗe hanya. Don haka gwamnati za ta fara aiki akan wannan gidan naka.
a'a,
Don haka ta kansa za ta fara.
A rufa min asiri kuma gaskiya.
Ai Alhaji, albashi na kaɗai ya wadatar da ni, don haka kai ba za ka iya bani cin hanci da mu ƙyale ka ba.
Asiri na ne zai tafi a cikin gidan.
Don haka ka gaggauta musu, sati guda aka baka.
Asiri na ne zai rufe wallahi aka ce gidajen da sirri.
Idan kuma ba haka ba, ka saurari zuwanmu, ba za ka ji da daɗi ba. Ka ga tafiya.
Officer, officer, officer. Hey, hey. Wallahi daga tafiya na shiga uku. Da kaga ka ina ka baka. Ku taimaka min wallahi tallahi. Ku tallafa min da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Allah. Wallahi kadiran wa maridan wa aliman wa hai. Wannan bayan Allah an ka rufe gidan nan.
Allah Haruna, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ka zo lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai haƙuri, na kira ka kace ka bar ofis ka kana nan, kuma sai na biyo ka. Na ji ka ce kana son gani na ne, shi yasa ni kuma nema din na shi dai bari in zo in ga menene.
A'a, ba komai. Wato abin da ya sa da kai min waya na ce ma da nan, wato ina so na tambaye ka, shin Malam Haruna, ko an yi karatu kuwa?
Ranka ya daɗe, ni ɗin da kake gani na yi karatun boko. Magana da nake maka a yanzu haka ina da certificate na HND ɗina a gida a ƙarƙashin adaka aji, amma ba shi da amfani.
Ka ce da babban mutum nake tare.
Wani irin babban mutum kuma ga ku wannan ƙanana ne.
To Malam Haruna, kuma an yi karatu amma ba a samu an yi aikin gwamnati ko yaya ba?
Ranka ya daɗe, ban ma yi tsammanin wannan magana ta fito daga bakinka ba. Domin ka fi ni sanin halin da rayuwa da kuma wannan ƙasar tamu take ciki. A zamanin nan dukkan satifiket ɗinka ko kuma duk nisan karatun da kai, idan ba ni ne ya tsaya maka ba, ba za ka taɓa samun wani aiki da za ka samu ka nemo abin da za ka rufa kanka asiri ba. Ɗan kai daɗe, ka duba fa yanzu ma ka ga menene ake ganin shi ƙasa, shine leburanci. To yanzu leburancin kansa in baka da wanda ya tsaya maka a gurin ba a ɗaukan ka aiki, ka ga dai da ƙarfin ka za ka yi, amma ba a samu, balle mu masu neman aikin gwamnati da ake ganin za a baka wata duniya ne ka samu arziki. Wannan ne kawai dalili.
Gaskiya ka zo da magana, kuma wannan maganar taka haka take. To amma ina ganin abin da za a yi, akwai mai gidana, zan masa maganar cewa akwai wani ɗan uwana yana da buƙatar neman taimakon aiki, kuma na san insha Allahu za a taimaka. Kuma tun kan a samu abin me kuma na zama, dan Allah ka tashi.
Illa bai kafa ni kamar ba za ta iya ɗauka na ba da wannan maganar.
To shikenan, babu komai. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙari na domin na ga an nema maka aiki. Saboda ba duk mutum ba ne zai karatu irin naka ya zo ya bige a irin sana'ar da kake, saboda na san akasarin mutane za ga idan sun yi sami ilimi ana dan samun girman kai na yin sana'a, ba kowa zai iya ƙaramar sana'a ta hannu ba. To sai gashi kai kana da karatun HND guda amma kana yin aikin shushaina. To wannan abun naka shi yasa ya burge ni, na tabbatar cewa kai mutum ne na gari. To ni kuma insha Allah iya bakin ƙoƙari na zan yi ƙoƙari ta yadda zaka samu aiki. Shi wannan mai gida na idan na mishi bayani na ce akwai wani dan uwana yana neman taimako ko kuma yana cikin wani yanayi, na san dai hanyar da zan bi na san yadda za a yi, in Allah yadda za ka samu aikin yi, ko da ba aikin gwamnati ba, tunda akwai ayyuka na kamfani ko na gurare daban-daban wanda za a iya nemo ma aikin insha Allah.
Ranka daɗe, mutumin da yake yawo a rana, kana yawo kana aikin naira 20 30, sai ka ƙara girman titi ma ka kai ƙarshen shi baka samu wanda zai maka guda baka guda ɗaya ba, balle kuma aikin da za a ɗauke ka a baka albashi a wata. Ba abin da zan ce maka, wannan niyyar ma da kai ko ba a samu ba, Ubangiji Allah ya saka maka da wannan niyya taka. Taimakon da kai min ka bani matsuguni shi kaɗai ya ishe, kuma gashi har za ka ƙara nema min aiki. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Idan ana tare da mahaifa, Allah ya raba ku lafiya. In kuma sun rasu, Ubangiji Allah ya sa suna aljanna. Ubangiji Allah kai ma ya baka mai maka. Wannan shine abin da zan iya ce maka kawai, ba ni da abin da zan baka sai da addu'a.
Ba komai, ba komai. Ai musulmi dan uwan musulmi, in ka taimaki dan uwanka musulmi ai kamar ka taimake kanka ne, ai ba komai. Yanzu ina za ka yi daga nan?
Daga nan?
A tashi mana.
Zan koma gida ne, zan koma.
To ai menene? To ba za a ƙarasa ɗaure mota sai mu je in sauke ka. Ai ba damu. Ai a'a, kakka damu, kakka damu, kakka damu. Bari ya ƙarasa sai mu tafi. Yawa. Kana ina ƙarasa wanke motar. Yawa, zo ƙarasa. Ni bari a ƙarasa sai mu je in sauke ka. Ai ba wani abu ba ne. Ai shi musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi dan uwan musulmi ne. In ka taimaki wani kai ma baka san ta hanyar da Allah zai taimake ka ba. To bari ya ƙarasa sai mu tafi.
To ya za a yi?
Sai kaga suna ta wuce arhaban za a matsi. Amma ne ka saka a barka da ya aiki. Kuma da
Ina zuwa haka?
Nan za mu je wajen babbugaja nan kusa da duka wuya.
Ina jin ku gane ni ba ko?
Kamar na gane fuskan nan. Mai wankin takalmi ko? Ikon Allah.
Nufin kawai mai wankin takalmi ne wannan?
Mai wankin takalmi ne da ka sa shi dole sai ya wanke ma takalmi, takalmi na kafarka. Yanzu ka ga abin da Allah ya mai da shi.
Malam, dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Ha ba mala. Da na riƙe wannan abin da kai mu a cikin raina zan tsaya da na gan ku ne?
Gaskiya ne.
A ina kuke sana'a yanzu ne?
Allah kaga an inuwa ta yi daɗi ne.
Sai zaman kashe wando. Ba abin da muke yi sai zaman kashe wando.
Yanzu ma wajen wani abokin mu muka zo ba mu same shi ba, muke neman a daidaita sau. In mu hau kuɗin ma ƙarshen ta sai mun je za mu ba shi.
To, ka san ita rayuwa ba yadda Allah bai ba. A yadda Allah ya haɗa mu da kai kan wannan sana'ar har kai wannan abin da yanzu kake da na sani, a nan Ubangiji Allah ya mun sanadin wannan arziki. Kamar yadda na gaya maka akan halak ba abin da mutum ba zai gani ba. Za ka ga baki, za ka ga fari. To alhamdulillah, ta wani ɓangaren na ga baki, ta wani ɓangaren na ga fari. A yanzu dai ba zan ɓoye muku ba, yanzu kamar yadda Allah ya saka ga wannan 'yan motar da nake gungurawa mota ta.
Allah ba wannan ta wuce a ce mata ya.
Na.
Ga ta farasal.
Ai ta wuce.
Wallahi ta wuce.
Ina aiki ne a wani Sky Petroleum. Ni ne manaja a gurin. Tunda dama Allah ya sa na yi karatu, aiki ne ban samu ba na riƙe wancan sana'ar da ka gani.
Masha Allah, alhamdulillah. Allah gafurur rahim.
Wannan da abin da ka gani na riƙe da shi, da ka gani HND ne da ni. Amma ban rena ba, nake neman sana'ata tunda ya fi min zauna ina yawon maula. Yawwa, ko kuma kamar yadda kace ku yanzu kuna zaman kashe wando, to kaga wannan abin ya fi min.
Gaskiya ne.
Allah certificate primary ma nake da shi na kosa.
Idan ba za ku damu ba, dama za mu ɗauki sababbin ma'aikata, akwai masu goge-goge da masu zuba mai. In babu damuwa, zan sa ku a cikin waɗanda za a ɗauka sai ku fara aiki kafin mu ga abin da Allah zai.
Wallahi za mu.
Wallahi ba da ma ranka ya daɗe. Ai wannan sana'a ce babba.
Allah bai sai zakewa kake abin nan lokacin nan kafi kowa abin nan, ashe duk abin bula ne.
Ina ta masa magana.
Abin da za a yi. Mu shiga mota sai mu ji, kar ka damu.
Ina ta masa magana ba.
To ba ko Hada Allah.
Sai mu karasa magana.
O ɗauka za ka yi da kanka.
A'a to, me zan jira?
Ba ka jira in nika.
Ni na ta ma ƙoƙarin ki bani abinci yake kin zo kina fara abin duk da dai yau garin ana zafi.
Ni za ka ci abincin. Ai abincin nan saura kiris a ƙarasa shi.
Allah isa. Zan cikin nan ma da garin yau zafi.
Ni dai dama da maganan da nake son na yi, ko dai in bari sai ka ci abincin.
Tunda hannu kika ga na shigo na ganki a nan ni ma na zauna, ai sai ki gaya mu.
Yaya? Dama wata alfarma nake so ka yi min.
Haba Khadija, ai ki faɗi ta kowace irin alfarma ce. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na biya miki ta. Menene?
Dama so nake ka taimaka ka dawo mana da Aisha.
Khadija, da abin da kike faɗa ƙata a guri na ki faɗa, amma ki bar maganar Aisha nan. Ba na jin zan iya dawo da Aisha.
Haka ne, amma ka san ai ba laifinta ba ne. Kuma ni na lura har yanzu Aisha tana son ka.
Ni na fi ki sanin ba laifinta ba ne, kuma na san Aisha tana sona. Kuma ni ma har yanzu ba zan ɓoye miki ba, na san Aisha. Amma ba zan taɓa manta abin da mahaifiyar Aisha ta yi min ba. Ta ci mutunci na akan wai bani da shi. To ina tsoron kar a ƙara maimaita abin da ya faru. Ba zan ki bar maganar nan.
Gaskiya ne. Amma dai yaya a taimaka a duba.
In duba miki, kar ki manta. Masu magana sun ce idan maciji ya sari mutum, to fa in ya ga bakin tsumma, guduwa ce. Ba na jin ciwon da yake zuciyata zai iya warkewa akan abin da mahaifiyar Aisha ta yi min. Kinga, tafi ki duba abincin ne. Zubo min kawai in ci gaba ɗin tashi ne.
Nake jira sama da minti 20 ina zaman jiran ka. Ai ko daga Abuja ka ringa cewa ga ka ga ka, ya kamata a ce yanzu ka iso garin nan. Ya kamata ku ringa girmama alƙawari. Ka yi magana ku ce wani African time. Ina ruwan maganar Allah da Annabi da wani African time? Haka Allah da Annabi suka koya mana? Malam, ku ci gaba da hallakar da kanku. Kar ka manta, tana daga cikin alamomin munafiki yin alkawari ba tare da To, a dai ƙoƙarin a cika.
Taimaka min dan girman annabi. Taimaka min dan matsayin annabi.
Sai ka zo ina jiran ka.
Taimaka min saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, bara ko me? Bara.
Haruna, rayuwa kenan.
Tabbas rayuwa.
Haruna, duk abin da na mallaka a duniya babu shi, ya kare tas.
Alhaji, wannan shine rayuwa. Allah kenan. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka. Ba wai don kuma ya fi son ka ba ko kuma ya fi ƙin ka. Ka ga rayuwa kenan ko Alhaji, kamar yadda ka faɗa. Abin da ake nuna maka kake ganin a'a, kana ganin kamar Allah ya fi son ka akan mu da bai ba mu ba. Alhaji, yau ina dukiyar ta lafiyarka kake ma. Har gashi wai Alhaji ni yau ina tsaye na ga kake bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da kai ka san ba mu taɓa zaton irin haka a rayuwa ba. Ni kuma ka duba canjin da Allah ya yi. Ina abokanka da shauran matan?
Duk wanda yake jikina, masoyana da iyalina duk sun guje ni.
To,
Ai Haruna, na cuci ni.
To Alhaji, abin da ya faru ka gode Allah ma da ya baka damar har kake yin kake kai tunanin ma baka kyauta ba. Kai. Inda kace saboda annabi a baka, to na baka saboda Allah da annabi. Amma ba zan ƙyale ka haka ba Alhaji. Domin zan yi amfani da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kar mu saka wanda ya bata mana da makamancin abin da ya mana. Ya ce mu saka wanda ya mana sharri da alkhairi. Alhaji, zan saka maka da alkhairi saboda Allah da annabinsa. Insha Allahu Alhaji, daidai gwargwado zan iya ƙoƙari na akan lafiyarka. Idan Allah ya mai tafiya ce, za mu je asibiti a ci gaba da yi ma magani har Allah ya sa ka samu sauƙi. Sannan da kace kana kwana ƙarƙashin gada, to insha Allahu daga yau zaka daina kwana ƙarƙashin gada. Za mu je in baka inda zaka zauna daga nan har ƙarshen rayuwarka. Kuma bana buƙatar ƙwandala bare naira a gurinka da sunan wai zaka biya ni haya. A'a, kyauta zan baka ka zauna saboda Allah da annabinsa. Abinda zaka ci shi ma ba zai gagara ba. Wannan wata mu'jiza ce daga Allah. Kai da Allah ya fifita ka a kaina, yau gashi ni ma Allah ya fifita ni a kanka. To ba zan so abin da ya same ka ya same ni ba. Duk da idan Allah ya kaddara abu mai faruwa ne sai ya faru. Yanzu abin da za a yi, ba ma zan bar ka tafi ba. Ka koma ka shiga mota ka zauna ka jira. Akwai wani mutum da muka yi ciniki, wani fili nake so ya zo ya nuna mu a gama. Idan ya zo muka gama za mu tafi da kai in kai kan nuna ma inda za ka zauna. In ya so daga gobe insha Allahu sai mu ji a fara ganin likita mu ga abin da Allah zai.
Yanzu Haruna, kana son ka ce min da irin wulaƙancin da nemo a duniya ka haƙura?
Haba Alhaji, baka ji abin da na gaya maka ba? Ai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a koda yaushe mu ringa yi. Kar ka damu, ina fata wannan abin ya zama darasi a gare ka, kuma ka gode wa Allah da har kake nadamar abin da kai a baya. Wata dama Allah ya baka. A ci gaba da neman tuba a gurin Ubangiji. Ba na kuka ba Alhaji.
Kaga Aisha.
Ina gajiya?
Ba gajiya yaya, aiki.
Sai godiya Allah daga ina haka da yamman nan?
Hala aike na aka.
Aike.
Dan Allah ya yi haƙuri da abin da umma na ta yi maka. Ni ma ban ji daɗin haka ba. Kuma dan Allah ya yi ka yi haƙuri ka mai da ni ɗaki na. Anti Khadija, dan Allah ki ba shi haƙuri.
Gashi nan ki tambaye shi kullum maganan da nake ko?
Aisha, tabbas Khadija tana yawan yi min maganar ki. Amma baƙi ne ba, kuma yadda muka ganki na tsaya ɗin nan ya tabbatar miki da cewa ban kullace ki ba. Amma abu ɗaya nake tsoro. Cin mutuncin da mahaifi ke ta ringa yi min har ta kai ga da ran da ta yi min ta sa muka rabu. Ban kullace ki ba, na san ba laifin ki ba ne, amma gaskiya ina tsoron mahaifiyarki. Abin da ya faru a baya nake tsoro kare kuma maimaituwa. Kin gani? Wannan shine matsalar kawai, amma ba wai na ki mai da ke ba. Na san kina so na, ina son ki. Duk gaba ɗaya muna ƙaunar junanmu, tunda ita kanta Khadija kullum sai ta yi maganar ki. To amma shi talauci na Allah ne kuma samu na Allah ne. Kuma babu komai, yanzu dai kin ga yadda mu ma muka samu sauyi daga gurin Ubangiji. Addu'a nan da kuke mu a kullum Allah ya amsa. Ni kana zan so a ce wannan daɗin da muke ji da ke domin wahalar da ke aka sha. To amma sai mahaifiyarki ta yi gajen haƙuri. Ki ga yanzu ban sani ba, wataƙila ta sama miki wani irin mutumin da take so ki aura. To kin ga kuma in je in ce abin nan ba kuma ke ta min rigar mutunci.
Ya dan Allah a taimaka min dan ma na gama yadda na.
Ni kaina ina son haka. Abin da za a yi, Khadija, na san abin da mahaifiyarki take kyama a koda yaushe talauci ko? To daidai gwargwado Allah ya rufa asiri. Tunda yanzu kin ga wannan mota daidai gwargwado tawa ce, kuma Allah ya canja mana rayuwa. Ga yar wanki nan Khadija shaida ce, kuma da gadi ke ga mu ce ma shaida ce. Ki shiga mota mu je mu samu mahaifinki mai magana da shi, tunda har kin idda ba zai a ce wani ce na mai da ke ki koma ɗakin ki ba, dole sai an kuma zuwa an ɗaura aure. Ki shiga mu je mu samu mahaifinki mai magana da shi, tunda ni da ke ba mu da matsala gaskiya. Mu kawai a daidaita mu koma, ko ba haka ba?
So ake wa baiko oyoyo zo duba sana ayarin farko soyayya oh aha. So muke wa baiko oyoyo zo duba samu ayar farko soyayya oh aha. So ake wa baiko oyoyo zo duba sani ayar farko soyayya oh aha. Soyayya kin kusa mai suna zo fi so jikina ke na so in kin so zan kwaso mai juyi na takarwa soyayya oyoyo. So muke wa baiko